Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta yi kira ga gwamnonin jihohin arewacin ƙasar nan da sarakunan gargajiya da sauran masu ruwa da tsaki da su dakatar da bikin shagulgulan hawan babbar sallah domin daƙile bazuwar annobar corona. Sakataren gwamnatin tarayya kuma shugaban kwamitin yaƙi da annobar ta corona, Boss Mustapha, shi ne bayyana hakan a cikin wata sanarwa. Kiran dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta sanya wasu jihohi shidda da birnin tarayya Abuja cikin shirin ko ta kwana, kuma ta ba su shawarar yin amfani da dokokin daƙile yaduwar annobar corona a lokacin shagulgulan bikin sallah. To a yau Litinin, a ranar Litinin ɗin nan ce ranar Arafa, ranar da maniyyata ko mahajjata ke zuwa dutsen Arfa a ƙasar Saudiya domin yin ibada, ciki kuwa da addu'o'i da salloli tun daga safiya har zuwa faɗuwar rana. Hawan Arfa dai shine babban jiko a aikin haji. A kamar bara, a bana ma ƙasar Saudiya ta takaita yawan musulmin da ka je yin aikin hajjin zuwa mutum 60,000, kuma waɗanda dama mazauna ƙasar ne kawai, a maimakon mutum kusan miliyan 3 da kan yi a duk shekara. Manufar da ita ce ta takaita yaduwar annobar corona. Rahotanni daga jihar Zamfara na cewa mazauna wasu yankunan karamar hukumar Shinkafi da dama na cikin fargaba kwanaki 2 bayan da wasu 'yan bindiga da ke ƙarƙashin jagorantin wani mai suna Turji, wani sanannen shugaban 'yan fashin daji, suka afkawa yankin. 'Yan bindigar ɗauke da muggan makamai sun afkawa ƙauyukan karamar hukumar ta Shinkafi ne domin ɗaukar fansar kame mahaifin Turji da jami'an tsaron Najeriya suka yi, inda suka sace mutane, ciki kuwa har da matafiya akalla 150, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Ƙauyukan da gungun 'yan bindiga suka afkawa tun a ranar Juma'a sun hada da Ƙurya da Kware da Marisuwa da Keta da Badarawa da Maberaya. Bayanai daga jihar ta Zamfara kamar yadda suka ce 'yan bindigar sun lissafa wasu ƙarin ƙauyuka akalla 32 da za su kai wa farmaki a cikin wasiƙa da jagoransu Turji ya aike, inda ya buƙaci da su fice daga muhallinsu. Ta yanzu muna jihar ta Zamfara, inda rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta tabbatar da mutuwar jami'an ta 13 a ƙauyen Kurar Mota na ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar. Rundunar ta tabbatar da faruwar lamarin ne a wata sanarwa da ta fitar wa manema labarai a ranar Lahadi, inda take cewa kisan jami'an 'yan sandan ya faru ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 12:30 na dare. Lamarin da ya faru ne a daidai lokacin da jami'an suka amsa kiran kai ɗaukin gaggawa akan yunkurin kai farmaki a ƙauyukan da ke kusa da yankin ƙaramar hukumar. Sanarwar wacce kakakin rundunar 'yan sandan Muhammadu Shehu ya fitar ta ce jami'an 'yan sandan 13 sun rasa rayukansu a bakin aiki, amma kuma su ma 'yan fashin dajin sun samu munanan raunuka. Yanzu kuma sai jihar Katsina, inda rundunar 'yan sandan jihar Katsina da haɗin gwiwar takwarata ta jihar Jigawa suka hallaka shahararren shugaban masu garkuwa da mutanen nan tare da cafke wasu mutum biyu da ke da hannu wajen sace wata mata mai shekaru 65. An yi garkuwa da matar mai suna Hassana Zubairu, 'yar asalin ƙauyen Rijiyar Tsamiya da ke ƙaramar hukumar Sandamu ta jihar Katsina ne kwanaki 17 da suka gabata. Daga bisani 'yan sanda sun samu nasarar ceto matar daga hannun shugaban masu garkuwa da mutanen, Abdullahi Bammi, a yayin da yake yunkurin tserewa da ita akan babur sakamakon farmakin da 'yan sanda suka kai maɓoyarsa. A zantawarsa da manema labarai a shakwatar rundunar 'yan sandan jihar Katsina, kakakinta SP Gambo Isa ya bayyana cewa an ceto matan ne bayan samun rahotannin cewa a ranar 29 ga watan Yunin shekarar da muke ciki, wasu 'yan ta'adda ɗauke da bindigogi sun afka gidan dattijuwar, inda suka yi awon gaba da ita zuwa daji. Ya ce yanzu haka jami'an 'yan sanda na kewaye da dajin domin kama sauran mambobin ƙungiyar.
Yau 15 ga watan Julai na shekara ta 2021, lokacin da muka samu wani labari na sirri cewa 'yan bindiga barayin daji sun sace wata baiwar Allah wacce kuke gani ga ta a nan a zaune, mai suna Hajiya Hassana Zubairu, wanda suka je gidanta rana 29 ga watan da ya wuce na June 2021, kwana 17 kenan da suka wuce, kuma suka yi harbe-harben bindiga inda suka sace ta, suka kai ta wani A cikin daji a Jigawa, inda ake cewa wani ɗan ƙauyen Fulani ne, inda ake ce masa ƙauyen Gallu a ƙaramar hukumar 'Yan Kwashi ta jihar Jigawa. Mun nemi haɗin kai da abokan aiki 'yan sanda da suke a jihar Jigawa da 'yan sanda waɗanda suke a Sandamu, sannan OC Anti-Kidnapping Unit CSP Alphonse Andrew ya ɗebi a jajirtattun 'yan sanda aka tafi aka je aka gabatar da wannan aiki. Abin da zai baku mamaki shine barayin nan da suka saci baiwa Allah nan sun nemi a ba su kuɗi, kuɗin fansa naira miliyan 500. Ban ce naira miliyan 5 ba, cewa ne naira miliyan 500 suka nema a ba su domin su sako ta. Kuma lokacin da muke gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara, muka yi amfani da duk wata hikima da Allah ya hore mana har muka gano inda suka kai matan nan. Kuma yau muka shirya muka kai su mame inda muka yi musayar wuta da wasu daga cikinsu. Kamar yadda kuke gani, wannan Abdullahi Bummi ne, ɗan shekara wajen 45 zuwa 50, wanda lokacin da aka je bacin 'yan ƙungiyarsa sun ruga da gudu, shi kuma saboda kar ya rasa abin da zai samu ya kinkimi wannan tsohuwar ya ɗora akan wannan babur da kuke gani.
Gwamnan jihar Niger, Sani Bello, ya amince da sabuwar dokar zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya ga 'yan bindiga masu satar mutane domin karɓar kuɗin fansa da kuma masu yi musu leƙen asiri. Gwamnan Niger ya bayyana amincewa da sabuwar dokar ce a birnin Minna, inda ya sha alwashin tabbatar da ganin an aiwatar da ita, la'akari da matsalolin tsaro da suke barazana ga al'ummar jihar da ma sauran sassan Najeriya, musamman a yankin arewacin ƙasar nan saboda ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga. Gwamnan ya kuma yi Allah wadai da ayyukan rashin kishin ƙasa da masu taimakawa 'yan bindiga da bayanai ke yi, waɗanda ya ce sun ba da gudunmawa wajen daƙile ƙoƙarin da hukumomin tsaro ke yi na magance ta'addancin masu satar mutane da ɓarayin shanu. A nan kuma akalla jami'an kastam uku da wani soja guda ne suka ji rauni sakamakon wani hari da masu fasakwabrin shinkafa suka kai musu a yankin Igbora da ke karamar hukumar Ibarapa ta jihar Oyo a Najeriya nan. A kakakin hukumar kwastam Theophilus Duniya shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a Asabar ɗin nan, inda ya ce lamarin ya auku ne da misalin ƙarfe 8 na daren Juma'a. Ya ce jami'an da suka ji raunin sun hango manyan motoci takwas makare da shinkafa 'yar waje, amma kafin su kai ga ɗaukar mataki waɗanda ke cikin motar suka far musu da bindiga. Sai dai jami'an sun yi nasarar harbe ɗaya daga cikin masu fasakwaurin, a yayin da sauran su kuma suka koma da kayan da suka ɗauko. Manoma a Kano sun koka da ayyukan masu yasar yashi a gabar kogunan Challawa da Tamburawa, inda suka nemi gwamnati da ta kawo musu ɗauki sakamakon rasa filayen noma da suke yi. Manoman, waɗanda suka ce ci gaba da ɗibar yashin na sabbaba zaizayar ƙasa a gabar kogunan da suka karaɗe ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Kumbotso har ma da wani yanki na ƙaramar hukumar Kura, sun koka akan matsalolin da ayyukan ɗiban yashin suka jawo wa al'ummarsu.
Tsakani da Allah, wannan ɗiban yashi ba ƙaramar masifa ya haifar mana ba. Domin na farko dai guraren mu, ƙasashen da muke ayyuka, to kusan an bi an kwakwashe su. Sannan kuma wacce ta rage mana ƙasar, mun gamu da illoli na ƙwari wanda yake da lokacin da ba a wannan ɗiban yashi babu wannan ƙwari. Amma sakamakon wannan ɗiban yashi da izo, sun riga sun gama yin ainihin rami da wuraren, babu lema a sama, mun samu ƙwari wanda yake ko da mun dasa amfani, duk abin da muka dasa, rake ce, ainihin masara ce, da shauran abubuwa iri daban-daban, mukan gamuwa da ƙwari wanda suke kassara wannan amfani. Sakamakon haka amfanin da muke samu da, to yanzu ko rabin rabinsa ba ma samu. Hasali ma wasu wuraren kamar in ka iya dubawa, ba don wannan masarori da kake gani yanzu da aka shuka su a wannan damunar ba, to kamar ɓangaren rani, ka gan ka iya duba duk nan inda kun zo a wannan lokaci za ku ga babu amfani, domin in ka shuka ba za ka iya samun ruwan da za ka bata ba. To duk kuma sakamakon wannan ɗiban yashi ne.
Yanzu kai misali noman me kake?
Manoman sun gudanar da zanga-zangar lumana a gabar kogin domin jawo hankalin gwamnati da hukumomin da al'amarin ya shafa da su kawo musu ɗauki.
Ni a wannan gona ina noma Masara, dawa, gero, gyaɗa. Noma dai muna noma tattasai, tumatiri, albasa, rake. Amma a halin yanzu gaba ɗaya noman namu ya zama sai a hankali. Sakamakon illoli da suka tattari suka yi mana yawa. Sakamakon haƙan yashi da ake yi a wannan gari namu shekara da shekaru masu yawa, abun babu ƙaƙƙautawa. Sakamakon yashin ma ya ƙare babu, maimakon a jirga wani wurin, tunda a jihar Kano ba iya Tasa ce kaɗai take da yashi ba. Amma an dage a nan kawai sai gonakin mutane ake ta ɗiba. Muna ta faman gamuwa da matsaloli bila adadin waɗanda ma ba za su lissafu ba. Matsalolin da muke ciki, mutanen nan gaba ɗaya suna ƙare mana gonakin nomanmu. Bayan ga ƙare gonakin nomanmu, gaba ɗaya yaranmu matasa sun lalace da shaye-shayen ƙwayoyi, wanda ike suna ganin cewar in ba su sha ba wannan aiki ba zai yiwu a gurinsu ba.
A nasa martanin, lauyan masu sana'ar yasar yashin, Ibrahim Baba, ya kalubalanci manoman da su kawo hujjar da ke nuna cewar ayyukan waɗanda yake karewa ne ke sabbaba ambaliyar ruwa ko zabtarewar ƙasa a yankin.
A game da wannan abu da ke faruwa a Tasa a kan yashi wanda su wayanda muke wakilta a kotu suke haƙowa, kuma akwai wasu manoma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sun ce wannan yashi da wayanda muke wakilta ke tonowa shi ke saka suke samun, ba sa samun amfanin noman da suke. To a gaskiya mu muna ganin in dai ba akwai, sabida an yi ambaliyar ruwa kusan duk shekara ana yin ambaliyar ruwa. Kuma in ka duba a tsari na masana za su ce maka kusan haƙan yashi daga cikin irin dam dam haka shi ke sakawa dam ɗin ya samu zurfin da har idan an yi ruwa, ruwan yake samu ya tsaya iya a harabarsa. To amma idan ka duba su waɗanda muke wakilta, su sun cika duk ƙa'idojin doka kafin su zo su kana aiki a wajen nan. Kuma aƙalla ba a kasara ba sun daɗe suna wannan haƙa a wajen nan. Kuma su manoman, akwai hukuma da ke kula da wannan ruwa na Tambura da Challawa. Hukuma ce wanda doka ce ta ƙasa ta bata dama kaɗai ta kula da duk wasu hanyoyin ruwa. Kuma gaskiya a dokance in ka duba dokar hukumar nan ba ta yadda ma ka zo ka yi gida ko kasuwanci ko wani abu a kusa da wannan ruwan ba, saboda ta san komai zai iya faruwa. To kaga idan su sun zo suna noma a wajen, to muna tunanin in dai duk wanda zai wannan duk wani abu a wajen sai ya samu sahalewar wannan hukuma. Kuma hukumar nan ba za ta baka waje ba sai ta tabbatar da cewa wajen ba zai cutar da kai ba. To amma idan an zo kuma wajen na cutar da kai, to sai kawo hujjar cewa wannan ambaliya da ke faruwa, to wayanda muke wakilta su suka saka ambaliyan ya faru. To ambaliya kuma Allah kaɗai shi ke da hurumi aka wannan abubuwa.
Manoman sun bayyana fatan ganin hukumomin da ke da ruwa da tsaki a lamarin sun shigo tsakani domin yi wa tufkar hanci. To a nan ma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya kaddamar da sayar da taki da raba kayayyakin iri mai nagarta ga manoman jihar domin noman daminar bana. Da yake kaddamarwa a farfajiyar kamfanin sarrafa taki na Gombe, Gwamna Inuwa ya ce za a sayar da takin ne akan kuɗi naira 7,500 kowane buhu a maimakon naira 9,600 da ake sadar da shi a kamfanin. Gwamnan ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da sauƙaƙa farashin kayayyaki da ma ƙarfafa tallafin noma domin bunƙasa samar da abinci a jihar da ma haɓaka ribar noman.
9 May, kamin 26 zuwa da 9 ga watan 6 2019, Excellency ka sama da taki ma dukkan jihar Gombe. Haka kuma bara, bana kuma gashi yau da yardan Allah muna kaddamarwa. Your Excellency, an yi ayyuka da dama a wannan ministry din wanda a tarihin jihar Gombe wannan shine karo na farko da aka taɓa bawa makiyaya abincin dabbobi kyauta, wanda shi mai girma gwamna shi ya nemo wannan. Mai girma, daga zamanin shugaba Babangida ba a sake sa hannu na taimako a Wawa Grazing Reserve ba. Shi yasa lokacin da ka ba da ayyuka masu dama har da gyaran dam dam, makiyaya daga har makwabtan jihohi sun je suna tambaya cewa wannan dam ɗin an gyara ne. Ran da muka je mu mun tarar da shanu har daga wasu jihohi sun zo suna shan ruwa. Ƙarshe suka ce za su zauna a Wawa Zange saboda ruwan da suka samu a wannan wurin.
Mutane 123 ne suka kamu da cutar corona a Najeriya a ranar Asabar, a cewar hukumar NCDC mai yaƙi da yaɗuwar cututtuka a ƙasar nan. Adadin na wannan lokaci ya fi yawa a Legas, inda aka samu mutane 70, da kuma jihar Akwa Ibom mai mutum 18, sai Ogun da mutum 10. Sauran su ne Oyo mai mutane 8, sai Rivers ita ma da mutum 8, Ekiti na da mutane 4, birnin tarayya Abuja ma da mutum 4, da kuma jihar Bayelsa mai mutum guda. Yanzu haka a jimlance mutum 169,329 ne aka tabbatar sun kamu da cutar a faɗin Najeriya, inda ta kashe mutum 2,126 daga cikinsu, sai mutum 164,672 daga cikin jimlar adadin da suka warke. To a nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora, amma kafin sannan za ku ji cewa tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya bayyana a gaban kotu a karan farko tun bayan tsare shi domin fuskantar tuhumar cin hanci da rashawa da ake masa a lokacin mulkinsa. Ku biyo mu. To yanzu kuma lokaci ya da shirin zai dora, inda shugabannin Afirka suka roƙi Bankin Duniya da ya taimaka musu da tallafin kuɗaɗe domin aiwatar da shirinsu na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasashensu da kuma samun wadatar allurar rigakafin cutar corona. Shugabannin ƙasashen na Afirka sun miƙa ƙoƙon bararsu tasu ne a yayin taron da suka yi a Abidjan, babban birnin Ivory Coast, a gab da ƙarshen makon nan. Jagororin dai na neman dala biliyan 100 ne daga wani muhimmin asusun Bankin Duniya da ke ba da taimako ga ƙasashe marasa ƙarfi a yayin da cutar corona ke ci gaba da shaƙe tattalin arzikin ƙasashen. Shugabannin Afirka 23 ne suka cimma wannan matsaya ta aiwatar da shirye-shiryen ƙarfafa tattalin arzikin nahiyar, kamar yadda sanarwa haɗin gwiwar bayan taron da suka yi a cewar Bankin Duniya. To yanzu dai manyan ƙasashe masu arzikin man fetur sun amince su ci gaba da ƙara yawan man da suke haƙowa daga watan Agusta mai kamawa, bayan da suka cimma matsaya ta bayan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ƙi amincewa da wata yarjejeniya a farkon watan da muke ciki. Wani taron ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC da ƙawayenta ya amince da a ƙara yawan man da ake haƙowa zuwa ganga 400,000 a kowane wata tun daga watan Agusta domin taimakawa bunƙasar tattalin arzikin duniya a yayin da ake samun raguwar annobar corona, a cewar sanarwar da sakatariyar ƙungiyar ta OPEC da ke birnin Vienna ta fitar. Sanarwar ta kara da cewa a watan Disamba mai zuwa ƙungiyar za ta yi nazarin ci gaban da aka samu a kasuwar man. Haka kuma yarjejeniyar za ta ƙara wa'adin takaita yawan man da mambobin ƙungiyar ke haƙowa tun daga watan Afrilun shekara mai zuwa har zuwa ƙarshen shekarar ta 2022. Daga ƙetare kuma, shari'ar cin hanci da rashawa da aka daɗe ana yi wa tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma da ke ɗaure za ta ci gaba da gudana a wannan Litinin ɗin, duk da tashe-tashen hankulan da suka auku a sassan ƙasar bayan da aka ɗaure shi saboda ƙin bin umarnin kotu. Tsohon shugaba Zuma na fuskantar tuhume-tuhume 16 da suka shafi laifukan zamba da almundahana a yayin sayan jiragen yaƙi a shekarar 1999, jiragen yaƙin sojin sama da ƙananan jiragen ruwa na sintiri, gami da kayan wasu wato ƙarin wasu kayayyakin soji daga wasu kamfanonin Turai guda biyar sa'ilin da yake mataimakin shugaban ƙasa. Ana zargin Zuma da karɓar cin hanci daga ɗaya daga cikin kamfanonin mai suna Thales na ƙasar Faransa, wanda tuni aka tuhume shi da rashawa da kuma halatta kuɗaɗen haram. An dai fara yi wa Zuma shari'ar ce a watan Mayu bayan ɗage zamanta da aka yi a lokuta da dama saboda lauyoyinsa da suka riƙa fafutukar ganin an soke tuhumar. Zuma mai shekaru 79 ya musanta dukkanin tuhume-tuhumen da ake yi masa, a yayin da shi ma kamfanin sai da makamin na Thales ya musanta zargin da ake yi masa. Zanga-zangar magoya bayan Zuma ta rikide zuwa tashin hankali da ya laƙume rayukan mutane fiye da 200 ne a ranar 29 ga watan Yuni a sassan Afirka ta Kudu, bayan da aka sami tsohon shugaban da laifin raina babbar kotun ƙasar na ƙin bayyana kansa, abin da ya sa aka ɗaure shi tsawon watanni. A nan kuma, a rana ta biyu ana ci gaba da tattaunawar sulhu a Qatar a yayin da tashin hankali ke ci gaba da ƙazanta a tsakanin gwamnatin Afghanistan da mayaƙan Taliban.
Rahotanni dai sun ce dubban mutane na ci gaba da tserewa saboda karuwar rikici, wato karuwar rikici saboda fargaba da yunwa da kuma zafin rana da tsananinsa ya kai maki 45. Karamin ministan zaman lafiya na Afghanistan, Sayyid Mansur Naderi, ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa suna fatan ɓangarorin biyu za su fayyace ra'ayoyinsu akan mahimman batutuwan da za su taimaka wajen tsara jadawalin hanyar siyasa domin kawo ƙarshen yaƙin. Mataimakin shugaban ƙungiyar Taliban Abdul Ghani ya yi magana game da buƙatar samar da aminci a yayin da damuwa ke daɗa ƙaruwa game da makomar siyasar Afghanistan. Daga fagen wasanni kuma, tawagar da za ta wakilci Najeriya a wasannin Olympics ta isa masaukin wasanni da ke birnin Tokyo na ƙasar Japan gabanin bikin buɗe gasar ta Tokyo 2020 a ranar Juma'a 23 ga wannan watan na Yuli a filin wasa na Olympic da ke Tokyo. 'Yan wasan Najeriya da ke sansanin yanzu haka da suka hada da wasan ƙwallon tebur da na motsa jiki, sai kuma na wasan damben taekwondo da kuma na tsere. Rukunin farko, wanda ya ƙunshi 'yan wasa biyu, masu horarwa biyu da jami'ai shida, sun bar Abuja a ranar 6 ga watan Yuli, a yayin da rukuni na biyu ya isa sansanin horonsu da ke Kisarazu a ranar Laraba. Rukuni na uku na 'yan wasa, waɗanda suka ƙunshi 'yan wasan badminton da suka bar Najeriya a ranar 17 ga watan Yuli, za su haɗe da ƙungiyar a bayan an duba lafiyarsu. Rukunin ƙarshe, wanda zai haɗa da ministan wasanni Sunday Dare, zai bar Najeriya a ranar 19 ga watan Yuli, a yayin da ƙungiyoyin ƙwallon kwando na maza da mata za su haɗe da tawagar Amurka zuwa Tokyo. AC Milan ta kammala ɗaukar ɗan ƙwallon tawagar Senegal Fode Ballo-Toure daga Monaco a kan yarjejeniyar kaka huɗu. Ballo-Toure ya fara taka leda a Paris Saint-Germain, daga nan ya koma Lille a shekarar 2017, wacce ya fara buga Ligue 1 har ya yi mata wasanni 47 cikin watanni 18. Mai shekaru 24, mai tsaron baya, ya koma Monaco a Janairun shekarar 2019, wacce ya yi mata wasanni har 74 a ƙungiyar. Ya yi wa tawagar Faransa ta maula ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 21, daga baya ya koma bugawa tawagar Senegal ƙwallo. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.